اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية، لك الحمد بالإسلام.
Wannan ta'aziyya ɗaukacin 'yan kallon gidan damben nan na kudu da arewa, ko mu ce na jiha baki ɗaya, da 'yan dambe da makaɗa da kowa da kowa, su Namida Samira Maraɗi, Alhaji Isiya CPS, Jakadiya ta Sarkin Rimi, Nasiru Wamboy, da Dakta mai gurma da ciyama da BCS Kangiwa, Alhaji Mamin zai miƙa wannan ta'aziyya gaba ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum, yan uwa da abokan arziki. Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato. To, yau da rana mun waye gari da rashi irin na wannan mahaifi namu da baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah shi mashi gafara, Allah shi yafe mashi kurakurai shi. Mu kuma yaran mu da ya bari ko kuma mu, Ubangiji Allah shi ba mu haƙuri. Muna roƙon arziki kowa ya taya mu addu'a. Wannan bawan Allah yadda ya mufati, Ubangiji Allah shi mashi gafara, Allah shi yaye mashi kurakurai shi. Wannan magana ina yin ta ne da yawun Gurmada, da yawun Kudawa, da yawun Jamus. Uwa uba dama Jamus, komai aka ta kai ba kamata kafa. So ina fata Allah zai mishi gafara, Allah ya yaye mishi, Allah shi mishi gafara, Allah ya yafe mishi. Ina miƙa ta'aziyya ga dukkan 'yan kallo da suke Katsina ga baki ɗaya, da fatan cewa Allah zai mishi gafara, Allah ya yafe mishi. Mun gode, mun gode.
To, masu kallon mu, Alhaji Manir Ɗan Galadima kenan da kuma Ciyaman Aminu Nasta suka yi wannan ta'aziyya a wannan ƙungiya Minasta Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria. Shi shugaban wannan ƙungiya ta dambe reshen jihar Katsina ta Minasta Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria da shi da Manir Ɗan Galadima sun yi wannan ta'aziyya da yawun jihar Katsina, ɓangaren Gurmaɗa da arewa da kudu, da fatan Allah ya gafarta masa domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum masu kallon mu. A gurguje ni da abokin aiki na ne, wato yawan da kowa duniya ta san shi, Ali Ramos, wato ni masu kallon mu. A gurguje ga Manar Ɗan Galadima nan da kuma admin na wato ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina. A gurguje yanzu muka taso daga gidan wasa, sai muka bari bayan sun yi sallah shine muka zo muka tarbe su, musamman ma shi wato mai girma Alhaji Manar ɗan Galadima, muka ɗan nemi afuwa domin yana sauri. Da ya ji abin da yake tafa da mu sai ya ce to zai tsaya. A gurguje Alhaji Manar ɗan Galadima, farko dai ya ƙarin haƙuri na wannan rashi na mahaifinku da aka yi.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato, kuma ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Da farko dai, kamar yadda Bahaushe ke cewa, haƙuri sai ma'aiki. Wannan abu ya faru da rana tsaka yau, kuma dama kun ji duk musulmi an ce kullu nafsin za'iqatul maut. To amma duk da haka shi rashi rashi ne, especially kuma rashin ma da ya shahe ka. A yanzu a wannan zamani duk abin da ya shahi katuka a ɓangaren wasan gargajiya ya shahi kowa, saboda ba maganar ra'ayi ba ce ta kudu ko ta arewa ko ta Gurmada. A'a, magana shi rashi ga addinin Musulunci wanda duk aka yi shi yasa lada ma ta fi kyau ga wanda ya zauna aka yi gaisuwa ko wanda aka yi zana'ida da shi ko wanda aka je makabarta, as long as shi musulmi ne, saboda suturta ita wannan gawa Allah kaɗai sallah da ta. Saboda haka ina kira ga al'umma masoya wasan gargajiya, especially dambe na ƙasa gaba ɗaya, cewa yau dai mun yi rashi, kuma rashi na wannan mahaifi namu. Saboda haka muna roƙon addu'a da fata alheri da cewa Ubangiji ya Allah, na roƙe ka, Allah shi mashi gafara.
Amin.
Allah shi yafe mashi kurakuran shi.
Amin.
Mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Daɗin daɗawa, shi mai girma Katuka, muna miƙa gaisuwanmu irin ta addinin Musulunci gare shi da kuma gaisuwa ta rashi da Allah ya mai, because duk yadda aka yi mu muka yi wannan rashi, baran shi ne, ba kuma shi ba, shi dukkan shi tare da 'yan uwansa. Muna miƙa ta'aziyya ta wannan rashi da suka yi, da Fatan cewa Ubangiji Allah shi rahama mashi, Allah shi mashi gafara, Allah ya yafe mashi kurakurai.
Amin. Amin. Amin.
Su kuma Allah ya ƙara ba su haƙurin rashi da Allah ya musu.
Amin. To masu kallon mu, a gurguje kun ji wato shi abin da wannan bawan Allah Alhaji Mannar ɗan Galadima ya faɗa. Mu ma muna ta'aziyar da fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To masu kallon mu, ga dai shi ma wato shi ma admin, ko da yake ai tunda mai gidan nasa ya yi magana, shi ma ba sai ya ce komai ba, amma duk da haka Jamilu ya ƙarin haƙuri kai ma.
Ɗanladi da Ali Ramos, mun gode ma Allah, haƙuri sai ma'aiki kamar yadda babban yayi. Kuma wannan rashi kowa da kowa aka yi mashi kamar yadda ya hidi. Domin kullum suna gaya mu cewa ita dambe ba faɗa ba ce. In abu ya samu ana aje ra'ayi a yi ma zumunci na musulunci, kuma kamar yadda babban ya kawo aya Qur'ani, ya ce dukkan mai rai mamaci ne, duk wanda Allah ya busa mara wata rana sai ya mutu. Kuma kamar yadda ya hidi dai, kusan kamar hadisin manzon Allah ne ya maimaita. Ya ce duk wanda aka je aka yi ta'aziyya da shi, aka shirya gawa, zai samu wani abu da ake ce ma ƙiraɗi. Lada ne, malamai sun fasara abu sun ce ya kai girman dutsen Uhudu. To duk wanda ya taɓa zuwa inda dutsen Uhudu yake ya gani, ya san girman dutsen Uhudu. To an ce in ka je kai sallar gawa za a baka ƙiraɗi ɗaya, ka raka ƙiraɗi ɗaya, a yi da kai ƙiraɗi ɗaya, kusan ƙiraɗi uku mutum ke samu. So kaga dai da za mu ji rashin ba kamar waɗanda suke kusa ba. Aka je ta'aziyya da su, aka yi komi da su. Kuma a madadin mutanen garin Katsina kaf, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga wannan babban jagora, saboda kamar yadda Alhaji Manir ya magana, shi ka taka na kowa ne. Kusan ko da zo wanda ya daga bayan nan, Alhaji Manir ya ta ɗawainiya da shi. Kaga idan ra'ayi ake mawa ba zai yi ai haka ba. Kaga ya nuna cewa ba ra'ayi ake mawa ba, abu ne na zumunci.
A masu kallon mu, Sadiq ne na AU Usman Sarki, wato shi ma za ku ji ta'aziyar da zai yi game da wannan rashi na wannan mahaifi na Alhaji Babangida Katikan Mabalwa da aka yi. Alai Sadiq, me za ka ce game da wannan rasuwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, wannan rasuwa da aka yi ta Alhaji Babangida Katikan Mabalwa da Allah ya mahaifin shi rasuwa. To ba abin da zan ce sai dai Allah ka ji kanshi, Allah shi gafarta mashi, Allah ka sa mutuwa hutu.
Amin.
Allah ka yafe mashi kurakuransa, laifin da ya sani da wanda bai sani ba, Allah ka yafe masa.
Amin.
Allah ka karɓi bakuncin shi.
Amin.
Allah ka yafe mashi, Allah ka sa can tafiye mashi.
Amin.
Allah ka yafe mashi, Allah shi gafarta mashi, gafarta mu duka baki ɗaya.
Amin.
Allah shi yafe mashi, Allah ka yafe mashi, su kuma iyalan shi da zuri'ar shi Allah ka yafe masu su ma in tasu ta zo.
Amin.
Idan tamu ta zo mu duka baki ɗaya, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha
illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Ubangiji ka ba su haƙurin rishi, Ubangiji ka ba mu haƙurin rishi gaba ɗaya.
Amin.
Ubangiji ka sa iyakar wahala kenan.
Amin.
Allah ka sa iyakar wahala kenan.
Amin, amin Sadiq.
Alhaji Babangida ne mai gaisuwa.
To,
Jiya da daddare dai na kira shi ne mai gaisuwa. Yanzu kuma ina ƙara yi mai gaisuwa.
To masha Allah.
Ina ƙara yi mai gaisuwa. Allah ka ba da haƙuri, Allah ka yafe mashi.
Amin.
Allah ka sa can tafiye masa.
Amin Sadiq. To madalla, mun gode.